Kuma yanzu a misali, akwai abun da ba zagi bane, amma ya Kiristoci su ɗauka zagi ne. Yanzu idan ka ce Yesu ba Allah bane, ba dan Allah bane, to yanzu wani Kirista hiran shi Ina zuwa, kin gane ko?
To, ina zuwa.
Mu yanzu musulmai, a Qur'ani aya ne ya faɗi haka. Yanzu idan zan karanta wani ayin in fassara, I have no any option that to say what my Quran has said. Kin gane me nake nufi ko? Yanzu Qur'ani ne, a misali, Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam. Kin ga Allah ya ce sun kafurta wa'inda suka yadda ko suka ce Yesu Allah ne, dan Yesu ba Allah bane.
To sannan
Sai yanzu idan na faɗi wannan maganan, kin ga maganan ba abinda ni na ga dama na faɗa ba, kin gane ko? Ayan Qur'ani ne na faɗa, na karanta. So amma kin ga yan uwan Kiristoci ba za su duba ayan Qur'ani. Yanzu ku karan kanku, duk abin da Bible ya faɗa, ko da abun ya saba wa fahimtar mu, dole za ku faɗa, tunda ai Bible kai karanta.
Sosai.
Yanzu bari miki misali, John 3:16: "For God so loved the world that give his only begotten son, whosoever believe in him should not perish but have everlasting." Kin ga according to this verse, whosoever believe in Jesus Christ as son of God should not perish. Meaning, if you did not believe in him as son of God, you are what? You are perish. Ka tabe. Kin ga musulmai ba mai da Yesu dan Allah bane. To kin ga according to this verse, duk musulmai sun tabe. Ba zan ko kina gane ba.
Na gane, na fahimta.
So yanzu kina Kirista, tun da aya ne a cikin Bible, dole za ka faɗa, kuma ko musulmi ya ji, dole ya haƙuri da hakan, saboda ba fahimtan ka bane, haka yake rubuce. So ƴan uwan mu Kiristoci ya kamata su ma su fahimci haka. Duk lokacin da muka ce Yesu, bari ki ji, muka ce Yesu ba Allah bane, kar su yi tsammani fa muna tsokanan su ne.
Yanzu Ko kuma da su kake.
Mu littafi Ko da su muke.
Okay, Na gane.
Mu muna karanta littafin mu ne. Littafin mu ne yace mu ce shi ba Allah bane.
Okay, na gane, na gane, na Na gane, tunda yana rubuce a cikin naku.
Littafin mu ne yace mu ce shi ba dan Allah bane. Yana rubuce.
Okay,
kuma za ka karanta ya ka faɗa.
In za ku yi wa'azin nan, ku yi wannan sai ka faɗe shi.
Dole ne ka faɗa.
Yawwa.
To idan ƴan uwa Kiristoci suka ji mun faɗi haka, kar su aza mun muka faɗa.
To kuma yanayi wajen faɗan. Kuna faɗan ne ta wani hanya.
Kin gane me nake Saboda haka idan ka ce Yesu ba Allah bane, annabi da sauransu, kin gane me nake nufi?
Eh, na gane.
Shi za ki ga mu ɗauko wayansu ayoyi a Bible wanda suke supporting maganar da Qur'ani ya faɗa. Zuwa Bible akwai wanda suka ce Yesu annabin Allah ne. To ya mu kawo wannan ayoyi muna supporting da su.
Amma ban san ko kun yarda da wannan wurin da ya ce da cewa babu mai zuwa wurin Allah sai ta wurin Yesu. Ban sani ko kun yarda da wannan wajen ba.
Na yarda da shi. John chapter 14 verse 6.
Ka yarda da shi?
"I am the way, the truth, and life. No one come to the Father except through me."
Except through me.
So amma kin san ko na yi wani magana kwanan, na ce duk Kiristoci na duniya haka na ce ba su fahimci ayan ba. Kin san me za na faɗi haka? Idan kina duba context ɗin ayan yanzu, John chapter 14 verse 1.
To ai kai a fahimtan ka fa kake wannan.
Let me bari ki ji, bari ki ji.
Mu kuma fahimtar mu.
Bari in gaya miki abin da ayan take magana akai. Yanzu yau duba John chapter 14 verse 1. Ai Yesu farko maganar cewa yayi, "Let not your heart be troubled. Believe in God and also believe in me." Chapter 2 ya ce, "In my Father's house are many mansions. If you are not so, I will have tell you. And I will go and prepare a place for you." Chapter 3 ya ce, "If I go and prepare a place for you, I will come back and raise you to myself where I may be, you may be there also."
Come back
Chapter 4. Kin gane me nake? So har zuwa lokacin da Thomas, doubting Thomas, yake ce mishi, "Master, we don't know where you are going. We don't, how can we know the way?" Yesu ya ce, "I, Jesus Christ, I am the way, the truth." Kin ga Thomas ne ya tambaye shi, "How can we know the way?" Ya ce, "I am the way." Sai muke ga ƴan uwan Kiristoci abinda ayan nan take nufi. Kin gane ba? All the prophet of God, they were the way to their own people during their own dispensation.
Kai a naka fahimta. Ai shi yasa nake ƙoƙarin cewa, misali yanzu, yanda kai ka fahimta daban, yanda wannan ya fahimta, ka san ba zai taba zama ɗaya ba. So just believe in your own fahimta. Ka gane? Kristoci ka bar su a nasu fahimta, saboda me? Yanda sun fahimce nasu, kar ka sa dole sai sun bi naka a ta fahimta.
To ai ni yanzu ina tallata, ban ce su dole ba, ina tallata fahimta na kamar da suke tallata nasu. Yanzu na bi social media na ce ga abun da ayan take nufi, kin ga ai fahimta na da fahimtar addini na tallata. Wanda ya ga fahimtar ta bar daidai ya karɓa, wanda ba ta bar ba ya bari.
To, wanda yanzu Haka ne.
Ban ce dole ba.
Haka ne.
Na da fito na ce dole ya an yarda da kaza, amma dai zan ce wannan shine fahimta na, shine fahimtar addini. Ni I always speak in behalf of Islam. Duk abin da kika ji na faɗa akan Yesu, wannan shine fahimtar duk wani musulmin duniya.
To me yasa wayansu ba su yarda da Yesu ba?
Ba musulmin da bai yarda da Yesu ba.
Akwai.
Babu.
To ya wayansu musulman suna zagin Yesu?
Waye kika taba ji ya zagi Yesu?
Baka social media?
A'a, kamar waye?
Da yawa. Wanda ba zan iya Wanda ba zan iya Wanda ba zan
Ba ni misali ɗaya. A musulunci duk wanda ya zagi Yesu, bargiji, duk wanda ya zagi Yesu ya zama kafiri.
Sannan kuma abu na biyu, me yasa kuna kiran Kristan arna? Wannan kalmar arna ina ta fito?
Kalma ta arna, kina ji ba, shi ne da Turanci ake cewa pagan. Kin gane? Ai kalma ta Hausa ne. Qur'ani ya addressing in Kristoci da ahlal kitab. Ya ahlal kitab, la taglu fi dinikum wa la taqulu ala Allahi illa al-haqqa. Kin Qur'ani ya ambace su da ahlal kitab, ma abota littafi, saboda sun yarda da littafin Annabi Isa da Annabi Musa. Duk da an gurbata littattafan, amma kuma sun yarda da su. So ya Qur'ani ya kira su da ahlul kitab. Kin gane me nake nufi ko?
Na gane.
Idan kuma kalma ta arna Hausa ne, abin da ake nufi da kalma ta arna, bari in gaya miki, kina ji ba? Duk wanda bai yarda da Allah ba, bai yarda da Annabi Muhammadu ba, kuma bai yarda da Qur'ani ba. So shine Hausawa suke cewa da Malam Haruna Baban Chinedu yana na taba ji ya interpret ne wannan kalma ta ar. Kin gane ku? Ar ne. Kin gane me nake nufi ko? Shine Hausawa abun nan ke sani, duk abun da kika ji musulmi ya faɗa ba lallai ba ne musulunci ne ya faɗa, maybe ya faɗa ya himself. Kin gane mu a Qur'ani aya Allah ya ce laqad kafara allazina qalu inna Allaha salisu salasa, sun kafurta waɗanda suka ce Allah ɗaya ne a cikin guda uku, that is Trinity. Laqad kafara allazina qalu inna Allaha huwal masih ibn Maryam.
Na sha ji kana wannan wa'azi.
Sun kafurta waɗanda suka ce Yesu Almasihu Allah ne. Kin gane me nake nufi?
To yanzu ba abin da nake so.
To yanzu idan ina zuwa, in Qur'ani ya ce wayanda suka ce Yesu Almasihu Allah ne sun kafurta. Wanda suka ce yadda da Trinity sun kafurta, because Trinity is not oneness of God Almighty. Qur'ani ne ya faɗa. A misali, he wani musulmi zai faɗa abin da ake kalmar na shi ne kamar ka ce disbeliever. So whosoever, duk Kristoci mu auri mu they are disbelievers because they don't believe in Quran, they don't believe in Prophet Muhammad as prophet of God.
To yanzu
Ina zuwa, kuma ke ma yanzu duk Kristoci musulmai zai wa disbelievers a wurin su, because we don't believe in Jesus Christ as son of God, we don't believe in Jesus Christ as God, saboda kamar yana 3:16.
To yanzu mu ma duk wanda bai yarda da wayannan abubuwan ba, mu ma sai mu kafirta shi kenan. Yanzu a ina so
Ko ku kafirta shi ko kar ku kafirta shi, ina zuwa, Bible ya kafirta shi. John 3:16 da ya ce, "For God so loved the world that gave his only begotten son, whosoever believe in him should not perish."
Yanzu Ashaka. Yanzu Ashaka.
Kin gane me nake nufi? If you don't believe in Jesus Christ as son of God, meaning you will be condemned.
Ina gane. Haka ne. Yanzu Adam Ashaka. Musulunci suna kallon Christianity yan wuta. Haka ne?
Haka ne.
Mu Christianity muna kallon musulunci yan wuta ne.
Gaskiya ne.
Da sa abin da yake tafiya kenan.
Ah, kuma hakan ne hakan ne, Hakan ne, saboda according to Islam, kin gane ba, according to Islam
That's the right abin da ke tafiya. Kuna kallon mu haka, mu ma muna kallon ku haka.
According to Islam.
So the best thing ko ni abin da ni na gani, tunda fahimtar kowa ya bashi, fahimtar mu Kristoci ya ba mu, ku naku ya baku, why not mu zauna lafiya? In ni yar wutan ce, in mu Kristoci yan wutan ne, ku bar mu mu yi abubuwan da mu za mu yi din, in ma wutan za mu je, tunda ba ku za ku shiga wutan nan ba, why not? You Muslim should leave us alone. Let us just follow our way. Sannan mu Christians mun san musuluncin ku, mun ce ku kuma mu ma muna kallon kuma yan wutan ne. Okay, mu bar ku tunda ku kun believe da wannan musuluncin, kun yarda da shi, kun tabbata shi zai kai ku inda kuke so ku kai. To why not mu bar ku, sannan sai mu shigo cikin tsakiya, mu ware kanmu. Ka gane? Ka yi naka, in yi nawa, in je da nawa sani, ka je da naka sani, amma me, mu zauna lafiya, mu haɗa kai. Ya za a yi wannan haɗin kai?
Bari in ga miki yadda za a yi.
A zauna lafiya ɗin zai faru.
Kina ji ba? Abu na farko,
Ku bar mu mu yi namu, mu bar ku ku yi naku, amma me, mu zauna lafiya.
Bari ki ji.
Kowa na su yi nasu.
To ai bari ki ji, kina ji ba? In za a bar ku ku yi naku, mu ma mu yi namu, ba amfanin turo annabawa. Ai su annabawa shi Allah ce rusulan mubashirina wa munzirina.
To ai cakuna bai kare ba kenan.
Ina zuwa mana. Bari ki ji.
Muna musgune juna kenan.
Bari ki ji. Rusulan mubashirina wa munzirina li Allah ya kuna linnasi Allah hujjatun ba'da rusul wa kana Allah azizan hakima. Allah ya ce all the prophet of God, they are giver of a good news, they are also court warners. Kin ga suna gargaɗi kenan. Li Allah ya kuna linnasi Allah hujjatan, that mankind will have no any plea or any excuse in the day of judgment before God Almighty. Kin gane me nake nufi ko? So mu umurni ne Allah ya ba mu, wa'azi dole ne, kamar yadda kuma dole ne ku yi bishara. Yanzu da muke bishara ba ga wayan suna musulunta ba, kuma da kuke ba wayansu suna koma Christianity ba.
To ai To inda ake
So tun farkon duniya ana wa'azi, har ƙarshen duniya, ina zuwa, har ƙarshen duniya ba za a daina Annabawa sun yi, mu muna koyi da su muna yi.
Ba za a daina ba.
Ke dai abin da zaki faɗa ko?
A, ina zuwa.
Wannan da'awan kuma ba shi yake nuna ba za a zauna lafiya ba.
A'a, ina zuwa. Shi Da'awa dole ne, dole ne.
Amma dole za a yi da'awa.
A'a, tsaya ku ji. Ai akwai kauyukan da ba su san ma Allah ba. Haka ne?
Haka ne.
Akwai kan dutsen da ba su ma, in ka je ma kana ce musu Allah, za su dinga cewa wai Allah. In kana musu Annabi Muhammad, za su fara Yawa, to irin su ne ya kamata muna kai bishara.
Bayan muna shiga. Masu bautan dodo ne da sauransu, muna shiga. Ana kaiwa.
Ba wai mu cakune junanmu da mu muna nan.
Ki daina ɗaukar abun a matsayin cakuna.
Ni ma-
Kina ji ko? Ki daina ɗaukar abun a cikin faɗakarwa. Ai shi zan ce miki ko, there is no confusion in the region. No one can force you to accept Islam by force. It's against the teaching.
To amma akwai kalaman da in aka yi sai Kiristoci mu gani kamar cakuna ne.
Abin da nake so ki sani. A'a, ba cakuna bane, kar ki ɗauke shi a matsayin cakuna. Gaskiya da ba haka take, truth is bitter. Yanzu ke an ɗora ki akan Yesu Allah ne tun kina yarinya, kika girma ana ce miki Yesu Allah ne, yake wani ya fito ya ce Yesu ba Allah bane, ba dan, to zaki ji wani iri a ranki. To amma kin abin da ya kamata mutane su fahimta ne, duk lokacin da aka ga maka abu sai ka yi bincike a kai, abin da wane ne ya faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya bane.
To yanzu dai yanzu me za mu ga ma masu sauraro?
Idan gaskiya ne ya kabi, Abin da za mu gaya wa masu sauraro shine, kina ji ba, da'awa da bishara ba sa hana a zauna lafiya. Ai tun ka wayanda suka gabace mu an yi da'awan, an yi bishara, an yi wazin, kuma an zauna lafiya. Me yasa mu ne yanzu da muke yi ba a zama lafiya? Wannan shine abin da ya kamata Kin yawa, to shine masu yi da tsokana su ji tsoron Allah su daina.
Muna yi da tsokana. Su daina.
Duk abin da za ka yi, kai tsakaninka da Allah, ka faɗi abu, kowa yana tallin fahimtan shi ne.
Sosai.
Ka faɗi abu fahimtan ka. Ai yanzu ɗazu na mun yi maganar Dr. Hayatu da ke. Kin yanzu a misali ka fito, to irin wannan ya saba kurin musulunci. Ka fito ka ce kaza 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 kaza.
To ka gani
Shi za na kawo miki a inda Qur'ani ya ce wala tasubbul ladzina yad'una min dunillahi, haramun ne ma a musulunci ka zagi abun da wani yake bauta ko addinin wani.
Yauwa, sannan ka ga shin da ya wannan abun za mu zaci ai musulunci ne ta koya masa.
To ba musulunci bane.
Amma ka san haka za mu yi tunani ko?
Gaskiya ne. Ai shi za muka fito muka ƙaryata. Muka nuna kuma abun da ya ba musulunci bane.
Za mu nuna Za mu gani kamar musulunci ta koya masa, saboda akwai lokacin da ne magana ce idan Hayatuddin, idan har musulunci ne koya maka irin wannan halin da kake yi, to ni da musulunci na ce ni ko zan mutu a duniyan nan ba ni da addini, ba zan yi addinin musulunci ba.
Ina
Idan dai halin da kake yin nan addinin musulunci ne ya koya maka, to na yi wadar da addinin musulunci. Yes.
Ba addinin musulunci.
Sannan abin da nake so in ja hankalin masu sauraron mu, musulmai da Kristan, akwai gurbatattu a cikin addini.
Gaskiya ne.
A cikin Christianity akwai gurbatattu wanda su ba amma addini suke yi ba, amma suna amsa suna Christianity.
Addinin, gaskiya ne.
Su da za su fito suna bata addini na wani lokaci. A cikin musulunci akwai gurbatattun nan.
Akwai.
Su ba addini ne a gaban su ba, su ma san komai game da addinin ba.
Gaskiya
Ka gane? To su za su fito suna bata addini, sai ka gani kana kallo a cikin Christianity gurbatattun sun fito sun yi magana, kana kallo, Allah sarki, jibi addinin Kristanci. Ka gane ai?
Ma gurbatattu.
Musulunci su ma sun fito, gurbatattun musulunci su ma sun fito suna ta hayagaga a social media, sai ce Allah sarki, kaga musulunci. Saboda zaka gani wani lokaci yanzu wai zaka je kashe mutum, wai sai kana ta Allahu akbar.
Kama abun nan, to kin gani? Kin mun sha mu yi condemn abun da Boko Haram suke.
Kana Allahu akbar. To dan Allah dan Annabi, kai ka tafi kashe mutum wanda bai ji ba, bai gani ba, bai san komai ba, ka je kashe shi kana Allahu akbar, sai ka sa
Kuma har musulmai uwanka ka za ba masallaci ya tashi.
Sannan haba, to dan Allah ta yaya ka gan gurbatattun cikin addinin musulunci kenan?
Gurbatattu.
To dole ne ni da yanzu na gansu haka, me zan ce ma addinin musulunci?
Zaki condemn ne.
Zan yi condemning din shi. So abinda shawarar da zan kawo, dan Allah, wanda sun san ba addinin suke yi ba, both Muslim and Christians, wanda sun san ba addinin suke ba, bai kamata ma suna da hurumi akan addini. Ka ga wannan ayan, wannan Yohana sura 3 aya 16 nan wanda ka karanta yanzu nan, ka gane, John 3:16, aya na wanda in kana jariri, duk Kristan da bai iya karanta wannan ayan ba, ka gane, to ba Kristan bane.
Ya haddace ayan.
To tun kana jariri aka koya maka wannan, ka tashi da shi.
Gaskiya ne.
So.